Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa, shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso sun shiga cikin rikicin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da irin wani sabon rikici da ya kunno kai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Chadi, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu akan yadda wannan al'amari yake kasancewa a yanzu haka. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji cikakkun labarai akan waɗannan abubuwa da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, wani rikici ne ya kunno kai tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi. Sai dai kuma a halin yanzu shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso sun shiga cikin wannan rikici, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan rigima za ta kaya a yanzu haka, domin kuwa wannan rikici ya zama babba, domin tunda har shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso suka shigarwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, kasancewa wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kawo ƙarshen sa cikin sauƙi. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa dai a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kansu a haɗe yake, domin duk abin da za su gudanar na yau da kullum tare suke yi. Har ta kai ta kawo a yanzu haka akwai wata ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya tana shige da fice wajen ganin cewa ta gina waɗannan ƙasashe. To kaga kuwa idan har ƙasar Jamhuriyar Nijar tana cikin wani hali, to tabbas wannan ƙungiya za ta shiga cikin ƙasar domin ta kawo ɗauki a dangane da al'amuran da suke kaiwa su kawo. Kamar yadda a yanzu haka wannan al'amari ya zama babba. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Chad. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Abin da za mu ce nan shine gayyata ta tabbata, an gayyaci ƙasashen nan guda uku: Niger, Mali, Burkina Faso. Wala ya zuwa ƙasar Chadi wurin taro. Kuma a yayin da aka yi wagga gayyata, mun gani al'umma da dama, IS kuwa har daga Mali, daga Burkina zoke 'yan Niger, wasu sun nuna ba sa goyon bayan zuwan waɗanga shugabanni, waɗansu sun nuna suna yin goyon bayan zuwansu. Ni dai ina ɗaya daga ciki wajen ba da goyon baya wajen zuwa. Menene jama'a abinda muke so dukkanin mun fahimta? Kuna ganin irin barazanar da ƙasashen mu ke fuskanta daga fannin ma ta'addanci. Sannan waɗanne ƙasashe ne ma ke goyon bayan wannan abu, ko kuma in 'yan ta'adda sun zo sun hare mu, waɗanne ƙasashe ne 'yan ta'adda ke shigewa suna ɓoyewa? Na ɗaya dai, in sun zo sun hare mu, wasu su in suka ka hari daga wajen Mali suna shiga wajen Mauritani. Waɗanda suka bigi Burkina, majority su suna shiga wajen Benin, duka suna fakewa, da kuma Cote d'Ivoire. Sannan waɗanda suka zo suka hare mu, majority su ma suna shiga Najeriya da Benin, wasu kuma da ma tsakaninmu ne da Mali suke shigowa. Kasance sai to sun bugi Mali, sun ga inda za su yakurance, suna iya sai to ta wajejen mu. To na abin da muka so kiran mu ga al'umma shine.
Dukkan in ya kasance kuna barazana kuma ya kasance shugabanni na gayyatar ku, in har da gaske suna son yin alaƙa da mu, su makwabtan dole su tsabtace ƙasashen su, kuma dole su gyara mu'amalar su da mu, diplomasiya ce. To kuna so ku yi aiki tare da mu, sannan kuna so ko me kuke so ya kasance muna zauwa. To ya zamto dole kuma sai kun gyara. Ba zai taɓa yiwuwa ba 'yan ta'adda su hare mu kuma ya kasance kuna ba su mafaka, ko kuma a'a, suna cikin ƙasashen ku zamne, amma kuma za su iya su je su hare mu kuma su muna ɓanna, kuma su dawo hallo sai zaman su, kuma ku ce kuna nuna cewa kuna son yin mu'amala da mu. Jamais, abin da ba gaskiya ba ne, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, za mu taɓa. Kuma wani nan abin da ya sama na farko, babban dalilin al'umma da suka nuna rashin goyon bayan zuwa waɗanga shugabanni a ƙasar Chad wajen taro. Al'umma suna da gaskiya, kowa yana da tashi gaskiya wajen tashi fahimta ga cewa da masu nuna goyon bayan aje da masu nuna goyon bayan a bari. Su dai waɗanda ke nuna goyon baya na ka aje, goyon bayan da abin da yasa suke nuna goyon baya na ka aje shine dalilin cewa en 2023, le 26 juillet, mun kai juyin mulki Niger. Da an ka samu juyin mulki, sannan sai an ka kori Faransai. Da an ka kori Faransai, majoritin su duka suka ɗauki kasu sai suka yi Chadi. Kowa ya ga sauka su da sun kai daga Chadi, majoritin su saura sai suka kewaya suka shiga Benin. Dalilin al'umma kenan na cewa a ga Faransai, kuma mu yau su ne muke yaƙi da su, muke faɗa da su, kasancewa suna mana kiryan ta'addanci a États du Sahel, Confédération de l'AES. Sai al'umma suka ga cewa to menene amfanin a ce har Chad za ta iya mu kori mutane ta karɓe su waɗanda sun kasance suke cuta mana, suke musguna mana? Kuma a yanzu terrorist waɗannan African terrorist African waɗanda ke hita daga cikin al'umma na kirki na gari su koma ƙawaya suna ta'addanci, suna koma cikin Chad suna shigewa, wasu na shigewa Benin, wasu na shiga Cote d'Ivoire, wasu na shiga Mauritania, wasu na shiga Najeriya. To ta za a ce kuma waɗanda ƙasashe su goyi su gayyaci shugabannin mu wajen wani taro, shugabannin mu su je? Alarki gashi irin tsamar da Faransa take da ita da kuma shugabannin mu. Kamun gayyata, kowa ya gani Ibrahim Traore ya fito ya ce duka ya yanke dukkan wata hudda da France ta diplomasiya. Bangaren masu nuna goyon bayan aje, mu muna kallo ta wace fuska ce za a samu an gyara diplomasiya duka, an zama lahiya a Afirka, kowane ya tsabtace ƙasa ta, ya tsabtace mahallin shi, kasancewa a bar hitowa daga ƙasar ka ana harata, ko kuma in an hare ni a bar shiga ƙasar ka kana ba da mafaka ana ɓoyewa. Dalilin muke na mu da muke yin goyon baya. Voilà, kuma muna so dukka kowa ya fahimci kowa a Afirka, muna so mu zauna lafiya inda muka ga duka yadda abubuwan ta. Daga ɓangaren nan kun gani ce muku yau kwana 4 da aka zo aka yi hari Torodi, sannan kwana 3 bayan harin Torodi wansa hoki an ka zo an ka kawo hari a Burkina, an ka kama 'yan ta'adda. Sannan jiya an ka je an ka kawo hari a Mali, amma kuma an yi nasarar kame 'yan ta'adda tare da mi? Tare da goyon bayan 'yan ƙasa. Menene goyon bayan 'yan ƙasa wanda hukuma take so gare su? Hukuma bata ce ba matsayin kar ɗan ƙasa civil in ka ga ɗan ta'adda ka tunkare shi, ko kuma ka je kana cewa wanga ɗan ta'adda ne, wanga ɗan ta'adda ne, saboda yana iya ya kashe ka. Amma abin da hukuma ta ce shine duk lokacin da wani ɗan ƙasa, in ma mace wa in ma namiji, kaga wasu miyagun mutane sun shigo da makamai waɗanda su da ma ba militaire ne ba kuwa, kaga 'yan ta'adda bisa mashina da makamai da sauransu, abin da za ka yi shine ka je in ka samu kwamfani ta soja akwai kusa, ka je ka sanar da su kaga wasu mutanen da baka yarda da su ba, kuma a larke mutanen nan suna shiga kaza da kaza. Sannan ko ka samu gendarme ko police nationale ko douane ko garde, duk wanda ka samu kana iya zuwa ka samu ka gaya mashi. Voilà, kenan hukuma ita ce za ta ɗaukan mataki. Allah ya sa ɗan ƙasa kuma za mu ci gaba da wannan aikin har abada, mu ci gaba da ba shugabanninmu goyon baya don yin nasara wajen yaƙi da ta. Sannan gaba kira na ga 'yan ta'adda kuwa shine ga kuma mai ra'ayin shiga ta'addanci. Ta'addanci yana da illoli da yawa. Ta'addanci yana kawo ƙarshen rayuwar mutum ko da kuma kwanan shi ba su ƙare ba. Saboda duk wanda ya riga ya ɗauki makami ba bisa ƙa'ida ba, to kuma kullum shi shina cikin tunkarar mutuwa ne. Mutuwa tana barazana ga rayuwa ta ne, kasancewa ya bar iyayen shi da ƙannen shi da matan shi da kuma 'ya'yan shi ya shiga ta'addanci. Shi in ka shiga ta'addancin ma menene? Tsaya mu gani, in akwai riba cikin shi sai a shiga, in kuma babu riba ma sai a bar shi. Alarki dai babu wata riba ga ta'addanci ga duk mai ra'ayin shiga ko kuma wanda yake cikin shi. Duk kuɗin da za a baka a ce ma ka je ka yi faɗa cikin ta'addanci, kuɗin nan za a baka su ne ya kasance kana ɗauka su ga jikinka, ko ka kai ma wani wuri ka turbuɗe ƙasa ta ci su, kuma ƙarshe kai ka je ka kai rayuwarka a kashe ka a kashe ta. Mu dai 'yan ta'adda, abin da muke so da dukkan wani mai ta'addanci, ya kamata ku gane Lokaci ya zo wanda duka duniya kowa da yare da maiya, kowa yana da bakin nashi ilimi. Me ya dace 'yan ta'adda su yi? Wannan makamai da kuke ɗauke da su da Turawa ke baku, yau a kashe ku, gobe a kashe ku, jibi a kashe ku, dan ba ku ke yin nasara ba, yin nasara akai akan ku. Kuma nasarar da ake yi akan ku za a
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu akan wannan rikici da yake faruwa a yanzu haka akan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Chadi. Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya kawo ɗauki, haka zalika kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan rikici da yake faruwa a halin yanzu. Domin kuwa ka san cewa mai sauraro, a koda yaushe babu kyau a ringa rikici tsakanin musulmai. Duba da irin yadda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa ita fa ƙasar Jamhuriyar Nijar idan har ka ga tana rikici, to akan ci gabanta ne, haka zalika kuma akan yadda mutane da yawa za su samu ci gaba ne. Duba da irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su yi alfahari da shi. Haka zalika kuma su fito su ringa bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a ringa kula da ƙasar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.